Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV.
Ranke daɗe, ranke daɗe Hajiya Asma'u. Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya kamata a ce gaskiya duk wannan hanya-hanyar da wannan ɓacin ran da kike a ce ya kau, tunda kin san tsawon lokaci da muka ɗauka kuma da hidindimu da ake taiwa juna, ya kamata a ce yanzu mun fuskanci inda muka fuskanta, a yi abin nan a wuce wurin. Amma sai ya zamanto cewa daga lokacin da na zo wurinki zan ga kina wani turɓunewa, kina ɓaɓɓatare, ba kiya bani fuska ko da na daƙiƙa ɗaya ne in samu in ji farin ciki a raina. Wannan ina ganin ba tsari ba ne.
Da Allah malam dakata. Ni wallahi da ka zo na fito na rantse ji nake wata magana arziki ce ta kawo ka. Ka zo kana mun wasu maganganu marasa makama. Ni wana ne yake tilasta mini. Ni wallahi Allah karfan kafa. Kaga da Allah ka saurara. Ni aiki ne a gabana. In ka gama tsayuwar ka nan da awa 5 ka iya ƙara gaba ko?
Asma'u! Asma'u! Da kuɗi na yarinyar nan da ringa mun wulaƙanci. In musu hidimar shekara 10 ina fama. In biya kuɗin makaranta, in fente muku gida, in siya yanki mashin, kuma ki zo ki wulaƙanta naka?
A'a, amarya kenan. Yanzu fa nan da jibi shi kenan fa zama a wannan ƙofar gida fa ya ƙare, sai dai mu yi a gida. Kai. Amma dai ina fatan duk wani shirye-shirye kin gama.
An gama ba komai.
To in fa akwai wani abu ki faɗa. Amma wanda ba kuɗi da yawa. Eh? Amma ba ki sani ba a bikin nan ba DJ.
Yawwa eh.
Ba DJ.
A'a, wane ne a nan?
A'a.
An ji jara.
Baga da mutuwa ya.
Ba na buƙatar a girmama ni.
To.
Ba buƙata nake wai sai ka girmama ni ba. Yawwa. Kuma bari in gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba. Ba na ƙaunarka. Ba na son ka, in gaya ma gaskiya. Yawwa. Me is ni duk wanda ba zai bani ba me ranarsa? Tun mutumin da ba zai taimake ni sanda nake buƙatar taimako ba me zai mun? Bari in gaya ma gaskiya. Mun riga mun samu wanda za mu bata Alaji, za mu bata Alaji babba. Shi yake mun wahalhalu. Har ka zama mutum. Wai yau kolo kolo ya zama mutum. Kar fa ka manta fa sanda ka zo nan fa a Rima House ka zo fa da jakarka kana neman wai ina yan filafilai. Yan filafilan ma baka iya faɗa ba. Salamu alaikum jama'a. Da Allah nan ne wurin yan fil. Wai yau ka zama mutum. Hacca kake zaka ba harka. Ka daɗe baka bari ba. Barin gaya ma gaskiya.
To banda abinka ai mutunci ya fi komai, mutunci ya fi kuɗi. Dan bana baka wani abu ai ba shine nuna ina ganin mutuncinka ba ko?
An ji jara.
Ko da bana baka komai akwai girmamawa tsakaninmu da kai a matsayina na wanda zai auri kanwarka.
Ke zo ki wuce.
Garin ma su ne masu kuɗi.
Zo ki wuce. To bari in gaya ma. Ba za mu baka ba. Insha Allah ba za ka aure ta ba.
Amma baka sani aure kaddara ne. Idan Allah ya kaddarta ni zan aure ta wallahi baka isa kana.
Bari in gaya ma, na riga na san komai muƙaddari ne daga Allah. Ni jahili ne, kaga na san qawaidi, na san ahalari, na san ishimawi, na san Izziya, na san arsali, na san baɗili, na san sarmagandi, na san Ibn Majah, na san qira'atul musawwara. Bari in gaya ma, kar ka ɗauken jahili. Kuma tun daga kan waman yuslim waman yaqanid tilkar rusulu qala fa ma awalam yara subhanallazi, na san komai.
Eh to amma ka manta fa kolo kake gayawa. Ka ga na fi ka sanin wannan.
Sai me sa din na sani.
Ka saurara mana. Kai ka san ilimi amma baka amfani da shi. Irin ku ne kuke fakewa da abiya dan faru ku shiga ku yi ta tsinewa mutane kuna zagiya kuna zagi. Ilimin naku na banza ba ku amfani da shi. Ka ce ka sani amma ba aiki da shi.
Eh, me kan angulu. Ka fara can me kan angulu. An yi teɓa. An yi teɓa. Ba za mu ba kanwan mu gardi kolo ba. Sangandali, sangandali, sangandali ɗan uwa yau ga gardi, yau ga gardi ɗan uwa ga gardi, ke mi gardi ɗan uwa sangandali, sangandali ɗan uwa.
Alhaji. Lafiya lau, ina gajiya. Kuna nan kalau? To madalla. Ai da ni ce ma zan je har ofis ɗin dai kuma sai Allah ya sa gashi ka zo. Wallahi Allah. To Alhaji.
Magana ce za ta yi daɗi ba za ta yi daɗi ba.
Na.
Amma ba yadda za a yi sai haƙuri. Magana ce akan yarinyar nan Asama'u. To, yarinya dai ba yadda ba a yi ba, ta dage dai ta ce ita dai gaskiya ba ta son wannan lamari.
Eh?
Eh, Asama'u ba?
Eh.
A ɗan makarantar su ne take so. Ita shi take so ta aura. Ba ta so a aura mata kai. To ka san yaran yanzu, ka haife su ne baka haifi halin su ba.
Gaskiya ne.
Ko ba za ka yi mutum tilas ba.
Gaskiya ne.
Ka yi ɗawainiya, amma dai Allah ya saka da alheri. Ai haƙuri, Allah ya baka wanda ya fita.
Ba wani abu, na gode.
Ita ma kai ma Allah, ita ma Allah ya bata wanda ya fita.
Ba komai, na gode.
Dan Allah ai haƙuri.
Ba wani abu, na gode.
Yawwa, a gaida gida. Na gode, madalla. A gaida mutan gidan. Yawwa. Asama'u. Zo da Allah. Ki san kiranki da na yi? Na kira ki ne in gaya miki mu ɗan yi shawara. Kin ga dai bikin nan ya taso. Bai fi saura kwana 2 ba. To, gashi ba mu da komai a gidan nan.
Gaskiya ne.
Na harkar bikin nan. Dama kin ga kawunki na Katsina shi ya alƙawarin zai kawo min kuɗi. Idan ya kawo kuɗi za a sai ɗan su shinkafa su ɗan kayan miyan nan dai abubuwa da za a yi dai a yi bikin nan. To bai kawo ba, gashi abu ya ƙure.
Gaskiya.
Ko? Na ce to ko a kama talatalan nan na wannan yaron a sayar. Sai ya ga to kuɗin talatalan ma nawa zai yi?
Gaskiya ba zai isa
Ba abin da zai yi kuɗin talatalan nan. Sai na ce to shikenan, tunda yana da akuya. Ɗauki akuyar nan sai mu sai da ita. Idan muka sai da ita, idan aka yi sabgar bikin nan aka gama, na samu irin ɗan gudunmawa wannan dai mai taro sisi, na samu gudunmawa sai in haɗa kuɗin shi bashi sai masa ƙari ma. Ko?
To mama, anya kuwa kina gani in aka ɗau akuyan nan aka siyar ba zai yi ce wani abu ba? Kin san fa ba shi da haƙuri akan kayansa.
Haka ne kam. Zai iya haƙuri, zai iya ƙin rashin haƙuri, tunda dai ba shi da alƙibla guda ɗaya. Ko ba haka ba ne, saɓanin abin da zai iya cewa zai yi. To amma da kai da kaya ai mallakan wuya ne. Da shi da akuyar din nawaye ba nawa ba ne?
Zaki ne.
Shi ma ai mai rufa mana asiri ne.
Gaskiya ne.
Dan na sai da akuyarsa kuma sai ya dawo matsala?
To a siyar ɗin
Kuma balle da nace zan ƙara masa ma? Hakan za a yi. Zan kira a kirawo Bandaro.
Eh.
Sai zo kawai sai akuyar, tunda dama yana siye. Kuma na san zai sai ta da ɗan daraja ko?
A zai siya.
Yawwa. Kin ga shikenan a yi biki lafiya a gama lafiya, asirin mu a rufe. Ba mu je muka tona kan mu asiri cewa muna neman bashi ba, ko ba haka ba ne? Kin ga ɗan kawun naki ya kama shikenan ma sai a haɗa a bayar, an riga dai an gama. Ba sai mun fita makota mana. Ka ganta nan da ya Bandaro.
Eh.
Ka ganta? Ka ganta?
Na ganta.
Eh.
Na ganta.
To.
To Hajiya, ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan akuya ni yanzu ban fito da kuɗi ba ne. Amma mafi sauƙi kawai zan ɗauke ta zan je, idan na kai ta aka saya, to abin da Allah ya sa aka samu sai na zo na kawo miki, ke kuma ki bani nawa. Kin ga ki ɗauki naki na ɗaunawa.
To ba damuwa.
To shikenan.
Yayi kyau, sai ka kunce.
To madalla, to ba matsala.
Allah. Ka dai san da yadda harkokin
Ai ba matsala ai.
To, kin dai ga kaya.
Wallahi kaya sun yi.
Alhamdulillah.
Gaskiya tabarkalla, yarinya ta zo da goshinta. Wallahi kaya sun yi.
Ai shi ne fa.
A yaron yayi ƙoƙari.
A ba laifi amma ranar ta yanzu.
To yanzu me ya rage kuma wanda za a fita kunyar jama'a?
A'a, yanzu ba abin da ya rage tunda da biki ne ai kin ga sani sai a zo a hau girki. Kin ga na sai buhun shinkafa guda 2. Na sai kaji guda 10.
Ga naman ragon.
Ga naman rago.
To.
Ko? Kin zo mana da su man gyaɗan nan.
To ai shikenan.
To ba shikenan fa, me ya rage?
Eh, gaskiya sai ta rana.
A ci wani abu. Ai, ba ku yi buɗe ba ne, bari in yi buɗe ƴata.
Ya riga dai da goshi da
Alhamdulillah.
Allah sa mu ga na suna haka.